Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba. Abu mai daɗin kalla, wataran shi ke sa ƙwalla. Ido gwanin annuri ne, daɗi yake ji in ya ɓulla. Ita kuwa zuci in ta alkhairi ce, mai shi in ya zo sai an kalla. Abdu mai kyau da nagarta, kallonsa ba zai damu ba. Daji ba a yi masa shinge, mai kirki ba a yi masa ƙage. Kowa shuka shi zai tuge, mai kawa shi ne zai burge. Mai wayo ba a yi masa coge, macuci shi ne ke kwange. Ikon Allah, ikon Allah ne, to kenan bai zama wasa ba.
Ba don ba mu da ƙarfin ɗaukan mataki a kanku nake lallaɓa ka ba, sai don mutuntawa duk da kana ƙasa da ni. Na biyo ka har gida ne domin in ƙara tunatar da kai hatsarin da ke cikin gaba, musamman ma ku da kuke 'yan uwa na jini.
Yaya, na fahimci kai gaban kawai kake ta kambabawa. Ko sau ɗaya ban ji ka faɗi rashin mutunci da Shantali ya yi min ba.
Ba wannan ne abu mafi muhimmanci ba, duk da cewa na faɗa muku daga kai hashi akan ba ku kyauta ba. To wallahi ka gode Allah da ya ba ku 'yan uwa waɗanda suka tsaya tsayin daka domin su ga sun sasanta ku daga gabar da kuke yi. A halin fa da kuke ciki na gaba da junanku yanzu, mala'iku ba sa kai wani aikin alkhairi da kuke gaban Allah. Har sai ranar da kuka tuba kuka dawo gaisuwa da junanku. Yadda mutuwan nan ba sallama take ba, take ɗauka farar ɗaya. Ba kwa jin tsoron Allah ya ɗauki rayukanku ku tafi gare shi kuna masu gaba da junanku, juna na jini?
Ni fa ba cewa na yi ba zan shirya da shi ba, amma ga sharaɗina nan guda ɗaya kuma ya san shi. Sai ya cika wannan sharaɗin kafin mu sulhunta da shi.
Idan na fahimce ka dai, har yanzu kana kan bakakka na cewa sai ya saki matar shi za ku shirya da shi.
Gaskiya ina nan akan sharaɗina.
Wani irin gurɓataccen tunani ne ya same ka, ɗan tala? Auren sunna da aka ɗaura shi aka yi wa Annabi salati shine kake so ya mutu sai ka ce wani iblis?
Na lura kamar yanda 'yan uwanmu na garin nan ba su taɓa nuna laifin da Shantale ya min ba, kai ma na lura na fahimta kuma kana goyon bayansa, tunda har yanzu baka nuna kuma ka nuna ka fito ka fili ka nuna laifinsa ba.
Haka ka ce? To shikenan.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
Ɗantala, na ji dukkanin abin da kai wa Mahadi. Ka kyauta, mun gode maka, Allah saka da alheri.
Yaya, da Allah ku tsaya ku fahimce ni akan wannan lamarin.
An ƙi a fahimce ka, kuma ba za a fahimce ka ba. Ina gaya maka, idan ka sake yin magana a wurin nan, ina tabbatar maka da cewa ranka zai ɓaci.
A yi haƙuri yaya, ai tunda magana ta zo gaban ku da kai da Mahadi, ƙarshen ta ne ya zo.
Wani haƙuri za a yi? Ni ba ina gaba da kai ba, kai ba kana gaba da Mahadi ba. Dan me za ku zaunar da shi ku gaya mai ya yi kunnen uwar shegu ya ƙi jin maganan? Saboda haka ina so in tabbatar maka kai da kai da Mahadin ku ne za ku faɗi abin da kuke so a yi. Kai kuma in ka isa ka ce ba za ka yi ba. Hukuncin duk da kuka yanke shi za a hau kai.
Yaya, Allah huci zuciyarka.
Yaya, dan Allah ku yi haƙuri. Ni daga yanzu komai ma ya wuce a wurina.
Masha Allahu. To ai dama mu abin da muke ta fafutukar mu samu kenan. Yanzu ku gaisa, ku yafi juna kuma.
Shantali, ka yafe mun. Duk abin da ya faru tsakanina da kai, ka yafe mun, ni na yafe maka.
Yawwa.
Ina ba ku haƙuri a matsayin yayyinmu wanda suka zama a matsayin iyaye a wajenmu. Ko kaɗan ban so ganin ɓacin ranku ba, don Allah ku yi haƙuri ku yafe mana.
Ku kwantar da hankalinku.
Babu komai.
Yaya Balele, don Allah kai haƙuri. Ban ji daɗin abin da ya fusata ranka ba. Don Allah kai haƙuri, komai ya wuce a wuri.
Amma ka sani, wannan ya zama maka na farko na ƙarshe. Don wannan ba ɗabi'ar mu ba ne. Kuma ka sani duk lokacin da ka maimaita wani abu makamancin wannan, ina tabbatar maka daga gare ni ko in ce maka daga gare mu, to sai dai ka nemi wasu 'yan uwan amma ba mu ba.
Ba za a sake ba. Ba za a sake ba.
To madalla.
Ba za a sake ba.
Masha Allah.
Komai ya wuce.
Masha Allah.
Komai ya wuce.
Madalla. Madalla.
Komai ya wuce. Ba za a sake ba.
Yau madalla. Yau insha Allah. Insha Allah.
Komai ya wuce. Komai ya wuce.
Insha Allah.
Saboda haka kai kuma muna godiya da yanda ka yi ƙoƙarin ganin cewa baka riƙe shi a ranka ba har Allah ya sa maka kai ga wannan gaci.
Ba komai. Ba komai. Insha Allah. Ai ba komai. Ni dama ban riƙe shi ba.
Shi ɗin ma ai yayi nadama, ya yafe
Eh,
Gaskiya ni dama ban
mishi dai.
saboda haka ba komai,
riƙe komai a zuciyata.
A yi haƙuri.
Allah ya yafe mu gaba ɗaya.
A yi haƙuri.
Wai daman garin ku ƙauyen ƙayo ne?
Kara aka buga muka fito. A na ce kara aka buga muka fito.
Ai abun ba ai ba bakar magana ba ce.
A'a, ai ba bakar magana bace. Ni dama haka nake, in ka gaya min cuta zan gaya maka mutuwa. Haka nake dama ni. In banda kare na ni wada ka kalle ni kana gaya min irin wannan magana, yanzu zaka kalli yayi Mahadi ka gaya masa wannan maganar? To ai alhamdulillahi, alhamdulillahi, ni ka zo kaga asali na ana aka haife ni, shi kansa yayi Mahadin da kake cin arzikinsa ana aka haife shi, har ka zo kake cin arzikinsa a birni, to kai wa ya san inda aka aure marigayyan ma? A'a, ka gani? Za ka min sharri, yi haƙuri, yi haƙuri.
Za ka faɗa min wannan magana.
Kar ka ban min abin faɗa garin nan. Mu mun saba karama baki. Kar a ce min na kawo bako na wulaƙanta shi. Yi haƙuri, in ƙara, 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 yi haƙuri, yi haƙuri wada, yi haƙuri wada. Dan Garba, dan Garba.
Allah ji kanki, Allah gafarta miki Allah.
Haka yake, ai haka yake in ya fusata. Eh, in ya fusata haka yake. Shi ai nishaɗin sa kenan kuka.
Wallahi da kira nan ba za a faɗa min wannan magana ba.
Eh, a haka nishaɗin sa yake shi.
Gaskiya ko wallahi ban ji daɗin mishin da Baba Lele ya dawo ƙauye ba. Saboda na tabbata da a gidan me yake a zaune, takura maran da ake da ta yi sauƙi.
Gaskiya ka ji daɗin rake da mutumina. To bari in gaya ma gaskiya, wallahi zaman Baba Balele a gidan nan ba abin da zai hana baba ya abin da ya ga dama. Ba abin da zai hana shi kansa Baba Balelin, baka ga yadda aka tankwasa shi aka sa shi a gaba ba, sai da ya so masa manyan kaya har da hula. Ka ji ka fa.
Kaga da Allah, bata lokacin ku fa kawai kuke yi. Duk abin da ake yi ba za a daina ba kuma ba za a fasa ba saboda ku. Kuma duk abubuwan da muke yi fa babu wanda ya isa ya samu mana jin daɗi, sai dai mu fawwala wa Allah.
To ni kun ga sauri nake, zan wuce ciki, sai kun shigo.
Jika, Allah raka taki gona.
Watanni duk duniya ban taɓa ganin mutumin da ya amsa sunansa munafiki ba irin wannan yaron. Shi duk wani abu da ake yi fa na alkhairi zaka ga ya keɓe wai shi irin wai ba ruwansa a ciki. Na rantse da Allah wata rana sai na mazge yaran nan.
Wallahi yaya, in ka mazge shi ma ni wallahi kai da dai baka yi kuskure ba. A kullum baba yana faɗa mana duk abin da na gaba yayi kai kar ka sa kafa ka ture abin, kawai abin da yake so a yi shi za yi. Amma yaron nan ɗan raina hankali, kawai kana magana ya juya ya tafi.
Lalle ba ku san halin baba kenan. Kun san yadda baba yake ji da yaran nan kuwa? Ka san san da yake mishi zai iya ɗaura mutum akan shi. Kai kuma sarkin tunziri ka ba a hankali.
Kai? Ni za ka kalla ka ce wa mahaukaci kenan sarkin tunziri? To.
Shantali, ya bayanin ɗan nan naka ne wanda yake wajen kakarsa wacce wanda za muke maganan makarantarsa?
Kai dai bari yaya, ai gaba ɗaya ma ba zancen sa shi makaranta ake ba tukunna.
To idan ba a yi zancen sa yaro a makaranta ba, wanne za a yi?
To yaya, abin da ya sa ban ƙare maka zancen sawa yaron nan makaranta ba. Da na je ɗauko yaron nan, halin da na tadda shi a ciki sai da ya sa na yi kuka.
Cikakkiyar kulawa ce ba sa bashi ko kuwa?
Idan wannan ce matsalar, ai da sauƙi. Ka in taƙaice maka, yaron nan shaye-shaye fara yi.
Ah, subhanallahi. To ai yanzu ne ma ya kamata a sa shi a makaranta.
Ka san da yake akwai gidan horon yara a garin Bawa. Can aka fara kai shi kafin ya nutsu, kuma sai in maka magana a sa shi makaranta.
Ban gane gidan horon yara ba. Me kake nufi da hakan? Kuma me ake yi wa yaran a can?
Ba ma yara kawai ake kaiwa ba, har magidanta kangararru ana kai su kuma suna samun sauƙi.
Yanzu dai ɗanka yana can.
Har ya fara laushi ma.
To aiko in haka ne, Ba mu ci ta zama ba, tashi za ka yi mu je ka kai ni in gan shi. Mu je yanzu.
Kai, kai, ai karatu, ai karatu. Amin wa alaikum salam. Yawa malam, Lafiya lau, lafiya lau, ba gajiya.
Lafiya.
An zo lafiya, lafiya, yanzu kuke tafe? To sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Yawa.
Allah ya ƙara juriya da zuciyar kulawa.
Amin.
Daman mun zo ganin Ayuba ne.
Ganin Ayuba?
Eh, ƙwarai kuwa.
To Shantali, zo mu ɗan yi magana mana.
To aka
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
Haba Santali, ya kai mun haka? Bayan ka san a sirrance muke yin tsarin nan bayan da aka hana yin sa.
Akar mukallahu, ka kwantar da hankalinka do Allah. Wannan fa yayana ne mai matsayin uba a tattare da ni. Saboda haka rashin sanin matsayinsa tare da ni shi ya sa ma haka ke ɗaukansa wani.
Duk da haka dai, kamar yadda muka sanar da kai lokacin da aka kawo shi, cewa babu wani wanda ke zuwa ganin yaro sai wanda ya kawo shi, kuma shi kaɗai zai dinga zuwa ba tare da wani ba. Yanzu ma kai kaɗai ne za ka gan shi.
Akaramukallahu, idan wannan bawan Allah yana waje, ban isa in kirawo kaina baban Ayuba ba. Takakkiya yayi yau domin ya ga wannan yaro. To ni na haƙura, ku shiga tare da shi a madadina.
Allah ya sani, ban ji daɗin wannan abin da kai mun ba. Amma gaskiya daga wannan karan a kiyaye don nima in zauna lafiya.
To shi kenan, ai haƙuri.
Ina wannan yaron? Ayuba! Ayuba! Ayuba!
Malam, muna ban ɗaki.
To.
Baba? Ina wuni baba?
Nagarta. Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
Ka gani ko Santali? Wannan mutumin na sha jinin jikina sai ya ba mu matsala, ɗan boko ne. Ka gani? Dama shi yasa nake gaya ma mu a tsarinmu wanda ya kawo yaro shi ke zuwa ya ga yaro. Ka gashi ka zo min da wani. Ga abin da nake gudu ya faru.
Ina hankalinka ne ya tafi Shantali? Ƙaramin yaro kamar wannan zaka ɗauka ka sa shi a cikin ukuba?
Yaya, banda shaye-shaye fa har kayan mutane Ayuba ya fara ɗauka. Idan ba a kawo shi irin nan ba, kullum abin gaba zai ta yi.
Ban yadda da kai ba, saboda abin da ka faɗa ba haka yake ba. Yara nawa ne suka samu tangarɗa kuma daga ƙarshe aka dawo da su hanya aka yi musu tarbiyya? Ɗan adam wanda ubangijinsa ma sai da ya karrama shi, amma haka kawai da gangan aka dabbantar da shi. Wannan irin tsarin tarbiyya ne a addini ya zo da ɗaura mutane, har ma a haɗa mutum biyu a jikin tarnaƙi ɗaya suna shiga makewayi tare? Wannan ai ba bai dace ba.
Kuskure dai an riga an yaya. Allah ya huci zuciyarka. Tunda baka gamsu da makarantar ba, sai a mai da shi gida.
Batun mai da shi gida kan ko baka faɗa ba haka za a yi.
Shi ma malamin, tunda Allah ya sa na je na gane wa idona abin da yake faruwa, ya zama wajibi in same shi in mishi nasiha.
A'a yaya, ba ruwanka. Ina da tabbacin ba za ku fuskanci juna da shi ba. Kuma zai wahala bayan ka tafi wani abu bai biyo baya ba.
Haka ne. To kaga wannan maganar da kai ta daɗa mun ƙarfin gwiwar da zan tunkare shi, ba don komai ba sai don na ƙara tabbatar mishi da cewa babu mai yin komai sai Allah.
Haka ne.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
Amma na yi matuƙar mamaki a karamakallahu.
Ma haka.
A matsayinka na malami kuma shugaba, gwamnati ta hana abu amma kai ka ci gaba da yinsa. Ina so ka san yin hakan kamar ka ƙi yin biyayya ga gwamnati ne. Ba ka gudun hakan ya jefa ka cikin haɗarin yi wa shugaba tawaye? Wanda kuma ka san aikata hakan haramun ne a musulunci? Me yasa ba za ku koma kan tsarin da gwamnati ta yarda da shi ba, ku haƙura a kai?
A farko dai, ni da mutane na masu irin fahimta ta, ba mu ga sanin ya kamata gwamnati ba wajen hana wannan tsarin horo namu da ta yi. Shi yasa na ci gaba da yin abina a ɓoye.
Ni a ganina, da ku ci gaba da yin haka kai da jama'arka, gara ku yi tattaki ku je ku ga gwamna ko ku ga hukumar da wannan abin da kuke yi ya shafa, ku yi musu bayanin yadda abubuwan ku suke, su san da zamanku, su yi muku gyara a cikin abubuwan da kuke yi.
Na ji daɗi da ka faɗi wannan magana, ka ƙaddara muna so mu ga gwamna akan wannan magana. Ba mu shawarar ta inda za mu fara.
Kana ƙoƙarin sanar da ni cewa duk wannan abubuwan da kuke yi gwamnati ta san shi kuma yana da amfani a al'umma. Kuma ni na san duk abin da yake da amfani ga al'umma gwamnati ta san shi. To ya aka yi gwamnati ba ta fahimci wannan tsarin naku a matsayin mai amfani ba?
A lokacin tashin yara daga karatu ya yi, ɗan jirani.
Eh, to.
Eh. Muna karantar da yara Alƙur'ani kamar yadda idan kai gane maka. Sannan muna karantar da fiƙihu da hadisai. Sannan muna jan yara a jikinmu don su dinga ganin kyakkyawar mu'amalar da ke gudana tsakaninmu da ɗaliban da ba su samu taɓarɓarewar tarbiyya ba. Uwa uba, mun fi baiwa addu'a muhimmanci wajen tarbiyyar yara.
Hakika babu ja a cikin abubuwan da ka faɗa. Tarbiyya ne. Menene tasirin ɗauri a cikin tsarin?
Ko a yaran da suka fara kangarewa, ba duka muke ɗaurewa ba. Saboda wani yaron idan ka ɗaure shi, ka ta'azzara shi. A yayin da wani kuma idan baka fara razana shi da ɗauri ba, kai kanka rayuwarka sai ta fuskanci haɗari a yayin zama da shi. A wannan tsarin namu da kake gani, har 'yan fashi mun horar da su, kuma mun ci nasarar gyara tarbiyyarsu. Duk da ban san ka ba, amma na fahimci ma'aikaci ne kai. To bari na baka wani ilimi, ka je ka samu jami'an tsaro sai ka tambaye su.
Me zan tambayi jami'an tsaro bayan a wajenka na ga abin tambaya ba wajensu ba?
Ka ce su sanar da kai daga lokacin da aka hana wannan tsarin namu zuwa yanzu, matsalolin ƙwacen waya da haure-hauren gidaje da fasa shaguna da haura gidaje a unguwa da sayar da kayan shaye-shaye, kai da ma kowane irin aikin ta'addanci, ƙaruwa suka yi ko raguwa? Wallahi ina mai baka tabbacin sai sun gaya maka ɓarna ƙaruwa ta yi ninkin ba ninkin. Kuma ba komai ne ya haifar da ƙaruwarta ba, sai komawar yara kangararru cikin unguwa. Ai ba ƙaramin kuskure ba ne a hana tsari ba a mayar da wanda zai maye gurbinsa ba. Ina muka ga kuɗin da za mu gina gida da asibiti da bankuna har mu ɗauki likitoci da malaman zamani aiki? Kawai an kawo wannan sabon tsari ne don a kore mu.
Kafin na kai ga bincike, kowa ya san aikin ta'addanci ƙara ci gaba yake ba raguwa yake ba. Ni ba zan goyi bayan a dinga ɗaura mutane kamar dabbobi ba, domin baya cikin tsarin da Annabi ya ce a horar da ɗan adam.
Tun da baka goyi baya ba, idan akwai abin da kake ganin za ka iya yi, Ka gwada. Wannan yaran da kake ganin su, wallahi akwai 'ya'yan manya a cikin su. Kuma ba komai ne yasa suka kawo su ba sai dan sun gallabe su. Wasu daga ciki ma neman ran iyayen nasu suke yi. Kuma ka sani, ko da ka yi mun fallasa an kulle makaranta ta, wallahi ba za a wulaƙanta ni ba. Saboda ina tare da manyan mutane fiye da tunaninka. Dama ba tutiyar ƙasar tamu ba kenan, wa ka sani wa ya san ka? Ni ma na san wasu.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
Taso ka zauna nan kaji Ayuba. Ni ne na ce ka zauna, saboda haka taso ka zauna kaji. Duk lokacin da muka yi waya da mahaifinka yana mun bayani a kanka a matsayin yaron kirki. Shi ya sa ban ji daɗin halin da na je na same ka a ciki ba. Ko dabba ɗaurariya ba ta da kumari, ballantana mutum. Na taho da kai ne don ka zauna tare da ni a nan ka ci gaba da karatunka. Saboda haka ina so ka kiyaye duk abin da zai sa ka koma rayuwar da ka baro.
In Allah ya yarda ba zan sake ba baba, in Allah ya yarda.
Tashi ka je ka yi alwala sai mu tafi masallaci ko?
Babu kalaman daga zance, waye iya aiki zuwa da kai ya fi kwatance. Tsira da kafa ai ya fi a ce ka tsira a kwance. Hutun ɗan jaki yininsa shi ya fi marece.
Wada? Wada? Wada lafiya ka zo na kai tagumi. Tagumi ai alamu ne na masifa. Wannan ai jawa kai bala'i ne. Rashin wa Allah godiya. Amma tagumi me amfanin sa guda?
Wallahi Haru, akwai abu da yake damuna wallahi. Ba dan karkace yayan nan naka na aibata shi ba. Da sai in ce duk garin nan babu wanda ya kai shi rigima. Yanzu ya muka cika da gidan nan yanayin yadda muke ciki, kuma ya je ya kawo mana wannan yaron.
Wada, na fi ka takaicin kawo yaron nan. Saboda ni na san me nake ji a cikin kokon zuciyata. Yanzu yaron nan ya zo, ni'ima da muke cikin daɗi da muke ji. Kaga shi ma yanzu da daɗin na ya ratsa jikinsa, yana zuwa ƙauye zai gaya musu irin daɗin da muke ji a nan. Kaga daga nan sai ga ƴan ƙauye ƴan uwanmu sun fara zuwa mota mota, a zo a cika gida a yi dankan. Kaga daga nan shi kenan gida kuma ya jagule. Ba ya ba walwala. Yanzu ma da muke ƙoshi komai ya ƙididdige.
Kaji yana ta buga ƙofa yadda ka san yana buga kugen yaƙi.
Kaga je ka duba. Tashi ka je ka duba ka gani. Haba.
Kai ba gidajen ina ne? Kawai da buɗe ma ƙofa sai ka wuce gida saka ka? Mahadi kake son gani kenan.
Mahadi ne yake son gani na, ba ni nake son ganin Mahadi ba.
To kai in ban da ba gidajen ne ta bakin wada. Idan ma misali ma yaya Mahadin ne ya ce ka zo, yanzu fi sabilillahi tun yaushe gari ya waye, amma ka kasa zuwa da safe, ka kasa zuwa da rana, ka kasa zuwa da yamma, sai yanzu gabanin mangariba kawai ka ɗeba ƙafa zugu zugi ka ce ka zo ganin Mahadi. Wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne wannan.
A lokacin da ya gayyace ni bai gaya mini ga lokacin da zan zo ba, ko tsakar dare na ga dama zan zo ne.
Kai mala. Wai kai me yasa ne kanku baya ja kuta kuta? Ana kai ka gabar kana yin yamma. Ba ma yamma ba, arewa kake yi. To bar a yi maka iso. Saboda ba kara zuba muke a nan gidan ba. Komai tsari tsari ake bi. Doka kala kala take a gidan nan. Tsaya a nan. Ka tsaya mana a'a. Ba wai bina za ka yi ba.
Yanzu sai mu canza maka suna. Haba. Ya sa ka gaya masa kafin shiga ban ɗakin nan. Ina nan.
A ka tsaya ne kar ka shiga wannan.
A'a, ina nan, ina nan, ina nan. Man da kai lissafi tunani ake yi. Ai a gaba na ya taɓa gaya maka zo. Na san da zuwanka. Amma tun daga safe har zuwa sai baka shi man gari baka ka zo ziyara. Ba a haka.
Halifa,
Na lafiya?
Mai gida ya fito ne?
Ni ma shi nake jira yanzu ya fito.
To daman wani ne na gan shi da katinsa.
Ya zo yana son ganinsa.
To tun da ya zo da kati ina ganin ya san da zuwan shi. Ma jira shi zai fito yanzu.
A in je kan kira shi.
To ka je ka ce shi ba.
Ko? Ai tunda da katinsa a kira shi kawai. Ai kawai dama haka ne. To mu gidan nan akwai tsari, ba wai kawai a ce ka za ka fito ba. Shigo, tsaya tsaya. Ya fito ne?
Bai fito ba, yana fitowa. Wannan ba shine na gani a masallaci ba?
Eh, ni ne. Ga katin ma da ya bani. Ko baya nan ne?
Yana nan, amma yanzu muna jira ne zai fito mu tafi masallaci.
Kaga yaro, shiga ciki ka kira mun shi mana. Ni fa shi ya gayyace ni, babu wanda ya isa in yi magana da shi a cikin ku a madadinsa. Yaro, hambar ta ka sanar da shi na zo, don sauri nake zan tafi.
To shikenan, ina zuwa.
Wai kai dan Allah wani irin mutum ne kai? Sana'ar ku fa ta gaji jira. Kai kuma baka jinkiri kamar ajali.
Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.